Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masoranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini daga Allah yake. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addinin ya zo ne domin ya tabbatar da maslahohin bayi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta. Tabbas Allah maɗaukakin sarki mai tausasawa ne, gwani ne wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci zai taimaka ma wajen ka samu natsuwa lokacin da za ka aikata abin da Allah ya umarni da shi, ko kuma za ka hannu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Masoranmu da masu kallonmu, idan ba a manta ba, a darasan da suka gabata mun yi bayani akan ma'anar manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda muka ce abin da ake nufi da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine sanin cewa ga hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da abu, ko kuma hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya hana aikata abu. Wannan mun yi muku bayani cewa shi ake nufi da al-maqasid shari'a. Menene dalilin da yasa Allah yake sanya hikima a abin da zai umarni da shi ko kuma abin da zai hana? Shine litahqiqi ubudiyyati wa islahil ibadi fil ma'ashi wal ma'ad, domin a tabbatar da bautar Allah subhanahu wa ta'ala, domin kuma bayi su samu maslaha a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Masu mu da masu kallon mu, bayan nan mun zo mun yi bayani akan fa'idojin wannan ilimi. Muna cikin bayani akan tarihin wannan ilimi ne lokaci ya halinsa, inda muka yi bayani cewa wannan ilimi na maqasid shari'a islamiyya ya wuce matakai guda uku. Akwai marhalatun nash'a, wato lokacin da wannan ilimi na maqasid shari'a al-islamiyya yake cikin, wato lokacin da wannan ilimi na maqasid shari'a yake cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun sahabbai da kuma maganganun tabi'ai. Bayan nan mun zo mun yi bayani cewa wannan mataki ya tafi ya tafi har zuwa lokacin da Imam al-Haramain ya zo, wanda bayan Imam al-Haramain ya zo aka fara rubutu a kan wannan ilimi na maqasid shari'a da sifa ta musamman, inda ake yin magana a kansa a cikin littattafan usul fiqh, kamar a cikin babin illa in za a yi magana kan kiyasi da kuma maslaha al-mursala, da kuma lokacin da za a yi magana kan maslaha al-mursala. Masu mu da masu kallon mu, wannan yana daga cikin abubuwan da zai nuna mana tsarkin wannan shari'a da kuma girman wannan shari'a da kuma kasancewar wannan shari'a ta zo ne domin ta tabbatar da maslahohin bayi. Muka ce wannan marhala wacce ta fara daga zamanin Imam al-Haramain al-Juwaini, wanda ya rasu a shekara ta 478, ta ci gaba har zuwa lokacin da ɗalibansa Imam al-Ghazali ya zo, wanda ya rasu a shekara ta 505, har zuwa lokacin da Fakhruddin Razi ya zo, wanda ya rasu a shekara ta 606, har daga nan kuma aka zo aka shiga marhala ta uku a wajen wasu malaman usulul fiqh din, wato marhalatu al-istiqlal, inda aka fara ɗaukar ilimin maqasid shari'a ana magana a kansa da sifa wacce take ta musamman, wanda muka ce wannan marhalar a wajen wasu malaman na maqasid shari'a tana farawa ne a zamanin Izzu bin Abdussalam, wanda ya rasu a shekara ta 660. Muna cikin wannan marhalar ne lokaci ya halinsa. Mun yi magana cewa Izzu bin Abdussalam ya rubuta littafinsa na Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, wanda wannan littafi ya yi bayani akan maslaha kamar yadda ya yi bayani akan mafsada, sannan kuma ya yi bayani akan abin da yake kaiwa zuwa ga maslaha da abin da yake kaiwa zuwa ga mafsada, da abin da yake kaiwa zuwa ga mafsada. Mun yi bayani akan cewa wannan Littafi na Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, bayan Izu bin Abdulsalam ya wallafa shi, an samu wasu malaman su ma da suka zo suka yi wasu littattafai akan wannan ilimi na maƙasid shari'a. Wasu littattafai ne na musamman, wasu kuma ba littattafai ba ne na musamman. Mana a cikin littattafan sun taɓa bayani akan ilimin maƙasid shari'a. Daga ciki akwai Ibn Taimiyya, wanda Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam shine cikakken sunansa, wanda ya rasu a shekara ta 778, wanda shekara ta 728, wanda muka ce shi ma ya yi magana akan maƙasid shari'a a cikin littattafansa irin su Majmu'ul Fatawa da kuma irin su Iqamatu Dalil da kuma wasu daga cikin littattafansa. Bayan nan sai ɗalibinsa Ibn al-Qayyim, wanda sunansa Muhammad bin Abi Bakar Az-Zar'i ad-Damashqi, ya zo, wanda shi ma ya ba da gudunmawa mai ɗimbin yawa a wannan ilimi na maƙasidu shari'a al-islamiyya, wanda daga cikin gudunmawar da ya bayar akwai littafinsa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin da kuma Shifa'ut Ta'lil, wanda a cikin Shifa'ut Ta'lil Ibn al-Qayyim ya yi ƙoƙari wajen bayani akan hikimomi da kuma matsalar da za mu zo nan gaba a kanta, cewa Allah in zai yi abu yana yi ne da dalili da kuma hikima. Bayan Ibn al-Qayyim, wanda ya rasu a shekara ta 751, sai aka samu wani bawan Allah wanda ya zo yi wa wannan ilimi na maƙasidu shari'a hidima mai girma, wanda ba a taɓa samun wani wanda ya yi wa wannan ilimi hidima, ya yi masa kashe-kashe, ya yi bayanai filla-filla akan wannan ilimi na maƙasidu shari'a kamar sa ba. Wannan mutumin shine Ibrahim bin Musa Al-Lakhmi Al-Gharnati Ash-Shatibi, wanda ya rasu a shekara ta 790. Imamu Shatibi ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yi wa wannan ilimi kashe-kashe da kuma bayaninsa filla-filla yadda mutane za su fahimce shi. Wannan bayani da ya yi ya fito a cikin littattafansa, musamman Almuwafaqat, wanda a cikin wannan Almuwafaqat ɗin ya yi bayani akan kashe-kashen ilimin maƙasidu shari'a, wanda ya yi bayani akan cewa duk malamin da ya rasa ilimin maƙasidu shari'a to zai dinga zamewa wajen fatawa, zai dinga samun zarmiya wajen fatawa. Sannan kuma ya yi bayani akan almaqasidul asliya, almaqasidul tabi'a, ya yi bayani akan yadda shari'a ta duba yanayin mutane lokacin da za ta shar'anta abubuwa. Sannan kuma ya yi bayani akan almaqasidul qat'iyya da almaqasidul zanniya da almaqasid alwahamiyya. Duka waɗannan abubuwan guda uku Imamu Shatibi ya yi bayani a kansu, waɗanda abubuwa ne waɗanda suke taimakawa wajen fahimtar wannan ilimi da kuma gane shi yadda ya kamata. Masu mu da masu kallon mu, idan muka taho za mu ga cewa bayan Imam Shatibi, wanda ya rasu a 790, bayan an samu malamai da yawa a cikin ƙarni na tara wanda su ma sun ba da gudunmawa, irin su Ibn al-Humam, wanda ya rasu a shekara ta 861, irin su Ibn Amir al-Hajj a cikin littafinsa a Taqrir wa Tahbir da wasu daga cikin littattafansa, wanda shi Ibn Amir al-Hajj ya rasu a shekara ta 879. Ana nan ana tahowa, ana tahowa, an samu irin su Dahalawi, wanda su ma sun ba da gudunmawa a cikin wannan ilimi mai albarka. Ana tahowa, ana tahowa, an samu babban malami wanda bayan Shatibi ba a samu wanda ya ba da gudunmawa game da kafa wannan ilimi da sanya masa turaku na musamman kamar shi ba. Wannan malamin kuwa shine Muhammad Tahir bin Ashur. Muhammad Tahir bin Ashur, wanda ya rasu shekara ta 1393, wanda a wajen wasu malaman maƙasid shari'a shine wanda ya fara yin littafin maƙasid shari'a, saboda ba a taɓa sanin wani littafi da sunan maƙasid shari'a al-islamiyya ba kafin Muhammad At-Tahir bin Ashur, wanda ya yi ƙarin bayani sosai akan wasu abubuwan da Imamu Shatibi ya kawo a cikin littafinsa na Muwafaqat. At-Tahir bin Ashur ɗaya ne daga cikin malaman Malikiya wanda littafinsa da ya yi na maƙasidin shari'a islamiyya ya kawo ƙarin wasu abubuwa wanda Shatibi bai kawo ba, irin su maƙasidul usra da sauransu. At-Tahir bin Ashur ya ba da gudunmawa sosai kuma ya yaba wa Shatibi bisa gudunmawar da ya kawo. Bayan At-Tahir bin Ashur an samu malamai da yawa wanda suka wallafa littattafai da yawa a cikin wannan ilimi na maƙasidin shari'a, wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala yanzu za mu faro bayani game da kashe-kashen ilimin maƙasidin shari'a islamiyya ta hanyar littattafan da aka wallafa a kansa. Ana malamai sun yi rubututtuka akan maƙasidin shari'a ta ɓangarori da dama. Sun yi magana akan ilimin maƙasidin shari'a ta ɓangarori da dama, wanda insha Allahu ta'ala za mu yi bayani game da nau'ukan waɗannan littattafai. Waɗannan littattafai sun kasu kusan kaso biyar ko kuma kaso shida, wanda za mu yi bayani akan kowanne kashi daga ciki. Farko akwai littattafan magabata, waɗanda littattafan magabatan nan za ka samu wasu sun ɗauki wani ɓangare na ilimin maƙasid sun yi magana a kansu, wasu kuma kawai littattafan usul ne amma a ciki an yi magana a kan ilimin maƙasid shari'a. Daga cikin waɗannan littattafai akwai Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, wanda Ahmad bin Idris Al-Qarafi ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 684. Akwai Al-Burhan fi Usul Fiqh, wanda Imam Al-Haramain Al-Juwaini ya wallafa, wanda Imam Al-Haramain Al-Juwaini ya rasu ne a shekara ta 778. Bayan nan akwai Hujjatullahi Al-Baliga, wanda Waliyullahi Dahlawi ya wallafa, wanda Waliyullahi Dahlawi ya rasu ne a shekara ta 1176, 1176. Akwai Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, wanda Izu bin Abdulsalam ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 660. Akwai Majmu'ul Fatawa, akwai kuma Kitabu Bayanu Dalil ala Butlan Tahlil, wanda Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam Ibn Taimiyya ya wallafa, wanda Ibn Taimiyya ya rasu ne a shekara ta 728. Akwai Mahasinul Islam, wanda Mahasinul Islam ɗin nan Qaffal Ashashi shine ya wallafa shi, ya rasu a shekara ta 365. Akwai Al-Mahsul fi Ilmul Usul, akwai Al-Mahsul fi Ilmul Usul, wanda wannan Al-Mahsul fi Ilmul Usul ɗin na Imam Razi ne, wanda ya rasu a shekara ta 606. Akwai Al-Mustasfa min Ilmi Al-Usul, wanda Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali, wanda ya rasu shekara ta 505 ya wallafa. Akwai Miftahu Daris Sa'ada, wanda shi kuma wanda ya wallafa wannan littafin shine Ibn Al-Qayyim ko kuma Ibn Qayyim Al-Jawziya Muhammad bin Abi Bakar, wanda ya rasu a shekara ta 751. Akwai Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, shi ma littafinsa ne. Akwai Al-Mankhul min Ta'liqatul Usul, shi ma yana daga cikin littattafan da Imam Al-Ghazali, wato Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, ya wallafa. Akwai Al-Muwafaqat, wanda Al-Muwafaqat shi ma littafi ne wanda Ibrahim bin Musa Ash-Shatibi ya wallafa. Bayan nan akwai kashi na biyu daga cikin littattafan maƙasid shari'a, wanda waɗannan kashin su kuma sun ɗauki wasu maudu'ai ne, wasu topics ne na maƙasid shari'a islamiyya, sai suka yi magana a kansu. Daga cikin waɗannan littattafan akwai Al-Islam wa Daruratul Hayat, wanda Abdullahi bin Ahmad Al-Qadiri ya wallafa. Akwai Ahammiyatu Maqasid Shari'a fil Ijtihadi wa Atharu Dhalika fil Hawadis allati wajahat Sahaba, wanda Ahmad Muhammad Rifa'i'a ya wallafa, wanda asalin littafin risala ce ta masters wacce aka yi ta domin samun masters a jami'ar Urdun. Akwai Raf'ul Haraj fi Shari'a al-Islamiyya Dawabituhu wa Tatbiqatuhu, wanda Dr. Saleh bin Humaid, wanda yana daga cikin limaman haramin Makka, ya wallafa. Akwai littafin Raf'ul Haraj fi Shari'atul Islamiyya na Yaqub Bahisin. Akwai Sharhu Hadisi La Darara wa La Dirara wanda At-Tufi ya wallafa, Najmuddin Sulaiman bin Abdulkawi, wanda ya rasu a shekara ta 716. Daga cikin littattafai waɗanda aka wallafa wanda suke da mahimmancin gaske a wannan ilimi na maƙasidu shari'a, akwai littafin Shifa'ul Ghalil fi Bayani Shaba wanda Al-Ghazali ya wallafa. Akwai kuma Zawabit Itibari al-Maqasid na Abdulkadir Hirzullah. Akwai Turuqul Kashfi an Maqasid Shari'a wanda shi ma littafi ne wanda Nu'man Jughaim ya wallafa, wanda asalinsa littafi ne wanda aka yi shi domin neman risalar daktora. Akwai littafin Alfikirul Maqasidi Qawa'iduhu wa Fawaiduhu wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Maghrib al-Arabi ya wallafa, wato Ahmad Ar-Raisuni, wanda malami ne daga cikin malaman Al-Maghrib al-Arabi, malami ne a Tunis. Akwai kuma Alƙiyamu Daruriya wa Maqasidu at-Tashri' Islami wanda Fahmi Muhammad Alwan ya wallafa. Akwai Ma'alatul Af'al, Ma'alatul Af'al, wanda shi ma littafi ne mai mahimmancin gaske wanda aka wallafa a wannan ilimi mai mahimmanci. Akwai Mabahisul Illa fil Qiyas inda al-Usuliyin, Mabahisul Illa fil Qiyas inda al-Usuliyin, wanda wannan littafi Abdulhakim Abdurrahman Sa'adi ne ya wallafa. Akwai littafin Al-Madkhal ila al-Maqasid shari'a min al-Usul an-Nafsiyya ila al-Ishkalat al-Mu'asira wanda Abdulkadir Hirzullah ya wallafa. Akwai Masadiru Tashrifi ma la Nassafi, akwai Masadiru Tashrifi ma la Nassafi wanda Sheikh Abdulwahab Khallaf ya wallafa. Akwai littafin Maqasidu Sala da kuma Maqasidu Siyam wanda dukkansu na Izu bin Abdussalam ne, wanda shine ya wallafa su. Akwai Maqasidu Ilmi Iktisad wanda Dr. Jamaluddin Atiya ya wallafa. Akwai Al-Maqasid min Ahkami Shari'a, Al-Maqasid min Ahkami Shari wa Atharuha fil Uqud wanda Dr. Uthman bin Ibrahim bin Murshid Al-Murshid ya wallafa, wanda asalin wannan littafin risala ce ta doktora wacce aka yi ta a Jami'ar Ummu Qura. Akwai Al-Maqsudu min Shar'il Hukum, Al-Maqsudu min Shar'il Hukum, wanda shi ma wannan littafin asalinsa na Abdullahi ne An-Nasir, wanda asalin littafi ne wanda aka yi shi domin samun majistar a Kulliyatu Shari'a wacce take a Riyadh, a Kulliyatu Shari'a wacce take a Riyadh. Akwai kuma Nazariyatul Maslaha fil Fiqh Islami wanda Dr. Hussein Hamid Hassan ya wallafa. Bayan nan akwai littattafai waɗanda aka yi su a wannan zamanin wanda kuma dukkansu littattafai ne waɗanda suke da alaƙa da ilimin maƙasidu shari'a al-islamiyya. Littattafan da aka wallafa su a wannan zamanin domin a yi bayani akan turaku da kuma reshe na ilimin maƙasidu shari'a. Daga cikin waɗannan littattafai akwai Al-Islam Maqasiduhu wa Khasa'isu wanda Muhammad Okla ya wallafa, wanda asalin wannan littafin ya fito ne daga Jami'a Urdun. Akwai Ahdafu Tashri'il Islami na Dr. Muhammad Hassan Abu Yahya, Dr. Muhammad Hassan Abu Yahya. Akwai Hikmatu Tashri wa Falsafatuhu, akwai Hikmatu Tashri wa Falsafatuhu wanda asali littafi ne wanda Aliyu bin Ahmad Aljurjawi ya wallafa. Akwai Ilmul Maqasid Shar'iyya wanda malaminmu Dr. Nuruddin bin Mukhtar Al-Khadimi ya wallafa, wanda ɗaya ne daga cikin mutanen Tunis, ya koyar da mu a lokacin da muke yin masters a Jami'ar Musulunci ta Madina a shekara ta 2007. Akwai Falsafatu Maqasid Shari'a al-Islamiyya fil Fiqh al-Islami wanda Dr. Khalifa Babakar Al-Hassan ya wallafa. Akwai Al-Mukhtarul Wajiz fi Maqasid Shari'a wanda Awadul Qarni ya wallafa. Akwai Maqasid Shari'a al-Islamiyya na Zaid bin Muhammad Ar-Rumani. Akwai kuma Maqasid Shari'a al-Islamiyya na At-Tahir bin Ashur. Akwai Maqasid Shari'a al-Islamiyya na babban malami na wanda ya koyar da ni a Jami'ar Musulunci kuma ya duba rubutuna na PhD, wato Al-Ustaz Dr. Muhammad bin Sa'ad bin Ahmad bin Mas'ud Al-Yubi.
Akwai littafin Maqasid Shari'a Islamiyya wa Makarimuha wanda Allalul Fasi ya wallafa. Akwai kuma Maqasid Shari'a bi Abadin Jadida. Akwai kuma Al-Maqasid Shari'a Al'amma. Akwai Maqasidul Amma li Shari'a Islamiyya na Ibnu Zughaiba Izzuddin. Akwai kuma wani littafin mai wannan sunan shi kuma na Abdurrahman Abdul Khaliq. Abdurrahman Abdul Khaliq. Mu da masu kallon mu, kada a manta, har yanzu muna nan muna yin bayani ne akan tarihin ilimin maqasid shari'a, inda muke bayani akan marhala ta ƙarshe ta ilimin maqasid shari'a, wato lokacin da aka zo ana wallafa littattafai na musamman akan wannan ilimi na maqasidu a shari'a al-islamiyya. Muna nan muna yin bayani akan nau'uka na littattafai daban-daban waɗanda aka wallafa a wannan ilimi mai albarka. Bayan nan akwai littattafai waɗanda aka wallafa waɗanda ake bayani akan ƙoƙarin da wani malami ya yi wajen fitar da wannan ilimi na maƙasid shari'a. Daga cikin waɗannan littattafai akwai Asraru Shari'a min Ilmi, akwai Asraru Shari'a min Ilamil Muwaqqi'in wanda Musa'id bin Abdullah ya wallafa. Akwai kuma Imamul Haramain Imamul Fikr Maqasidi wanda Ahmad Raisuni ya wallafa. Akwai At-Ta'lilul Maqasidi inda Ibn Ashur wanda Muhammad Hussein ya wallafa, wanda asalinsa littafi ne wanda aka wallafa a postgraduate studies a Jami'ar Jazair. Akwai At-Tafsirul Maqasidi inda Imam At-Tahir bin Ashur li Subhi Atiq. Akwai Ash-Shatibi wa Maqasidu Shari'a wanda littafi ne wanda Dr. Hammadi Al-Abidi ya wallafa. Akwai Al-Fikiru Al-Maqasidi baina Muhammad Tahir bin Ashur wa Allal Al-Fasi wanda Ahmad Raisuni ya wallafa. Akwai Alfikirul Maqasidi inda Imam Al-Ghazali wanda Muhammad Abdu ya wallafa. Akwai Qawaidul Maqasid inda Imam Shatibi wanda Abdurrahman Al-Kailani ya wallafa, wanda ita ma risala ce ta doktora a Jami'ar Urdun. Akwai Mura'atul Malikiyya li Maqasidil Mukhallafin Nazariyatun wa Tatbiq wanda shi ma asali littafi ne wanda wani ya wallafa a postgraduate studies a Jami'ar Jazair. Akwai littafin Mura'atul Maqasid fi Fiqh Umar bin Al-Khattab wannan Ahmad Al-Ghazali ya wallafa. Akwai Maqasid Shari'a Al-Islamiyya inda Imam Abil Walid Al-Baji wanda wani abokinmu Ismail Hassan Kwita ya wallafa. Akwai Maqasid Shari'a Al-Islamiyya inda Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, shi ma wani abokin karatunmu Yusuf bin Matsar Al-Muhammadi ya yi shi domin ya samu doktora a usulul fiqh a Jami'ar Islamiyya a Madina. Akwai Maqasid Shari'a inda Ibn Taymiyya wanda Dr. Yusuf bin Ahmad al-Badawi ya yi risalarsa ta doktora a kai a Jami'ar Urdun. Akwai Maqasid Shari'a inda Imam Shatibi wanda shi ma littafi ne wanda Dr. Muhammad Khalid Mas'ud ya wallafa. Akwai kuma wasu littattafan da yawa, daga ciki akwai Maqasid Shari'a Al-Islamiyya inda Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi wanda Dr. Jamil Yusuf Zarewa ya wallafa domin samun majistar a domin samun doktora a Jami'ar Musulunci ta Madina. Akwai littattafai kuma waɗanda aka wallafa su kuma ba don wani abu ba illa kawai saboda nuna maslaha wacce take cikin shari'a. Daga ciki akwai Al-Istisla na Mustapha Ahmad Zarqa, akwai Dawabitul Maslaha fi Shari'atul Islamiyya, akwai kuma Qawaidu Ta'arudul Masalih wal Mafasid wanda babban malaminmu Al-Ustaz Dr. Sulaiman bin Salimillahi bin Raja Allahi Ruhaili ya wallafa. Akwai kuma Al-Maslaha fi Tashri'il Islami wa Najmuddin Tufi wanda Dr. Mustapha Zaid ya wallafa. Akwai Al-Muwazana Bainal Masalih wanda Ahmad Atta'i ya wallafa. Wannan duk suna daga cikin littattafai waɗanda aka yi su a wannan marhala ta ƙarshe, wato lokacin da ilimin maƙasidin shari'a ya samu cin gashin kansa, ya zamanto kuma ilimi na musamman wanda ake ji da shi. Masu mu da masu kallon mu, gashi bayani ya taho, amma kuma lokaci yana nema ya halinsa. Da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala da hikimarsa, a darasin da zai zo nan gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda za mu ɗauki matsala mai girma wacce gaba ɗaya ilimin maƙasidin shari'a yana ɗosane ne a kanta.
Mu yi bayanin ta, inda za mu yi bayani cewa shin Allah idan zai yi abu yana yi ne da hikima ko kuma haka kawai Allah yake yi. Kafin lokacin da za mu ci gaba nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.